Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da warhaka. To, al'umma Najeriya tana cikin wani yanayi na tsadar rayuwa, kuma ya kamata mu tsaya da idan mu tsaya tsayin daka domin mu ga cewa me ya haifar mana da waɗannan matsaloli da muke ciki a yanzu. Ba wai Allah zai jarrabe mu da wani yanayi da wani hali kawai shi kenan mu ringa ɗaura iyakan shugabanni ba. Mu fara da kanmu kafin mu iso kan su shugabannin kansu. Na farko, na ga wani video, disturbing video, wanda na gani daga Maiduguri akan batun ambaliyar nan. Wannan wani babban shehi ya yi magana akan wannan ruwan da aka yi wanda ya jawo ibtila'i, aka yi ɓarnar gidaje da dama suka samu matsala. Ya ce wannan ruwa da aka yi ya ɓarnata sihiri, sihiri da yawa, wanda ruwan ya tono makabartu ne, wasu binne-binne na tsubbu da tsafi da waye-waye, duk an yi wa bayin Allah, kuma bayin Allah 'yan uwansu ne suka musu. Akwai wanda har ma shi shehin yake cewa sama da shekara 40 ya samu taɓin hankali, amma sanadin wannan ruwan da aka yi da ya tattauna makabarta da binne-binnen da aka yi duk ya fito, kawai sai aka gan shi lafiya lafiya lau, Allah ya ba shi sauƙi. To al'umma, farko mu ringa duba kanmu. Kun ga Allah shi yana jarraban bawa domin ya nuna masa cewa fa yana nan kuma ya isa, kuma shi kaɗai ne, bayan nan bai da abokin tarayya, kuma shi ke yi, shi ke hani, saboda kar mu shagala. Mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu 'yan gata ne da ma Allah yake haska mana illolin da muke yi da laifuffukanmu. Yana ƙaunar mu ne don tawassulin da muka yi da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu yi hattara, mu tuba wa Allah, mu koma ga Allah, mu ringa yafe wa junanmu, mu ne yafiyan junanmu, mu kuma mu kasance masu yafiya a ko da yaushe ɗan adam. Sai kaga Allah ya kawo mana sauƙin abin da ya jarrabe mu da shi. A daina ɗaura wa shugabanni su suka jarrabe mu ko su suka samu a cikin yanayi da hali da muke ciki a yanzu, ba su ba ne. Mu koma ga Allah, Allah shi ya samu. Shin me muka yi wa Allah da yake nuna mana isassa, yake nuna mana kar mu shagala? Su waɗannan abubuwan da muka yi wa Allah da saƙonnin Allah da muke yi, su ya kamata mu duba, mu gyara, mu ci gaba da istighfari. Allah gafurur rahimu ne. Da haka mu tuba wa Allah, mu koma ga Allah, mu tsarkaka zukatanmu, mu wanke zukatanmu, sai kaga Allah ya kawo mana sauƙi idan muka tsarkaka zukatanmu, muka daina hassada, masifa, baƙin ciki, hauƙiyashi, mugunta, sharri, ƙarya, yaudara. Duk idan muka tsarkaka zuciyarmu da waɗannan son zuciyan, duk shi ya haifar mana waɗannan matsaloli da muke ciki yanzu a ƙasar nan. Son zuciya ne duk ya jefa mu cikin bala'in nan. Da haka mu tuba mu koma ga Allah, mu tuba mu koma ga Allah, mu tuba mu koma ga Allah. Mu daina tsinewa shugabanni, don tsinuwa muna ƙara tafasa kanmu ne, tsinuwa muna ƙara jefa kanmu cikin masifa ne da bala'i. Ba shugabannin ba ne suka samu ba, mun ce shugabanni mun bar Allah. Allah shi ke jarraban bayansa a cikin duk halin da bawa ya tsinci kansa. Amma idan aka tsarkake zuciyar, aka daina son zuciyar, Allah ya taimake mu, sai kaga Allah ya yi janye fushinsa a kanmu. Wannan ma fa duka don muna cin albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, inda ba wannan kam da mun bonu wallahi. Da haka mu yi wa shugabanninmu addu'a, Allah ya sa musu imani da tausayi a cikin zukatansu. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan hali da mu talaka muka jefa kanmu a ciki na saƙonni da muke yi wa Allah, laifuffuka da muke yi wa Allah, na rashin jin tsoron Allah. Sannan kuma Allah ma yana ƙaunar mu, yana son mu ne, yake tunatar da mu waye Allah. Ya haskaka mana ne domin mu koma gare shi saboda ƙaunar da ake mana, don albarkaci da tawassulin da muka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba da haka ba da Allah ya jima da kifar da mu wallahi. Da haka da mu talakan da manyan da kowa kowa ya koma ga Allah, a ringa istighfari. Shi yanzu ga ƙasar tana da dukiya, Allah ya azurta Najeriya, bai kamata Najeriya ta shiga cikin talauci ba, amma ya bar mu da arzikin da ya ba wa ƙasar, ya daƙiƙantar da mu domin yawan laifukanmu da yawan zunubanmu. Ƙasarmu ba matsiyaciyar ƙasa ba ce, ƙasa ce mai arziki, amma halayenmu ne suka tsiyatar da ƙasar, halayenmu ne suka ɗebe albarkoki da ke cikin ƙasar gaba ɗaya. Da haka mu koma ga Allah, Allah ya tausaya mana, ya ji kanmu, ya kawo mana sassauci. Mu dangana, mu yi imani da babu wanda ya isa in ba shi ba, babu wanda zai in ba shi ba.
To wannan ita ce mafita a gare mu. Idan muka ki wannan mafitar ko babu da wata mafita, za mu ci gaba da jefa kanmu cikin masifu da fitintunu da bala'i. Mutum bai tare maka komai ba, bai kare maka komai, bai sha maka gaba ba, ka je ka masa sihiri, ka cutar da shi saboda kai wai ga ka ka zo gadin duniya, ko kuma kai in ma kashe shin za ka yi, kai ba za ka je inda ya je ba ne. Duk abun da ka tara, Allah ya mana ishara, Allah ya nuna mana isassa, ya nuna mana waye shi, ga Allah ya yi mana arziki a ƙasar nan. Amma ka tara tiriliyan malala gashin tinkiya, idan ka mutu ba za a bi ka da kokobo ba wallahi. Yanzu don Allah wannan duka da yake Allah ya yi mu 'yan adam ba dabbobi ba, bai ishe mu ma tunani da sanin waye Allah ba? Mu koma gare shi, mu nema gare shi. Babu wani shugaba da ya fi ƙarfin Allah, babu wani mahaluki ko wata mahalukiya, baiwa ko bawa da ya fi ƙarfin Allah wallahi. Duk muna gudanar da al'amurorinmu ne da yardar Allah. Allah ya halicce mu ne don yardarsa, don isarsa, don kaiwarsa. Kar ka yi tunani kana wani abin da ba Allah ba ne yake maka. Yau ko da shugaba ne idan zai maka, in Allah bai yarda ya yin ba, wallahi ba zai yi ba. Amma idan muka tsarkake zukatanmu, sai ka ga muna da wadatan zuci. In muka ji tsoron Allah, muka so junanmu, muka rungumi junanmu, muka daina hassada da bakin ciki da cin zalin juna da kashin dankali da mugunta da tsubbu da tsafi da kisa, a sace ɗan adam wannan yau gobe a ɗibi wancan, gata harbe wancan, shifta a ɗibi wannan, a ɗauki dabba, rayuwa irin wata irin rayuwa na manta Allah da muke yi, wallahi dole Allah ya jarrabe mu. Dole Allah ya nuna mana shi ne fa Allah, kuma shi isasshe ne. Abin da ya turo alƙur'aninsa da shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa fa shi ɗin fa shi ɗin ne, kuma shi ya yi su, kuma shi ya aiko ɗin. Amma duk muna jingina wannan a gefe, sannan ko sai mu yi ta wayyo Allah, wayyo Allah. Haka annabin ya kawo mana saƙon, haka muke tafiyar da abin da annabin ya ce. No, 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 no. Mu koma ga Allah, mu tuba wa Allah, mu yawaita istighfari, mu tsarkake zukatanmu, mu daina mugunta, bakin ciki, kyashi, hasada, sai kaga Allah ya kawo mana sauƙi a cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Amma yanzu ga arzikin Allah ya bar mu da shi, sai ya daƙiƙantar da mu. Ƙasar mu ba talakar ƙasa ba ce, sai ya daƙiƙantar da mu, ba mu san yanda za mu yi domin Allah ya kawo mana sauƙin ba. To mu koma ga Allah, sai Allah ya kawo mana sauƙi. Litan mai ko tiriliyan ne, idan muka koma ga Allah, wallahi za mu ga bai kai kobo ɗaya ba. Amma sai in ka yarda da Allah, ka koma ga Allah, ka tsarkake zuciya. Da haka al'umma, Allah ya fitar da mu a cikin ƙangi da muke ciki. Allah ya mana ƙarshe mai kyau. Wanda suka rasu Allah ya ji kansu ya gafarta musu, wanda suke cikin wani fitina, masifa, bala'i yau, Allah ya kawo musu ɗauki. Mu da muke da lafiya, Allah ka ba ƙara mana lafiya da zaman lafiya da imani da tsoronka da ƙaunar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatiha.